Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barka da wannan lokaci. Kamar dai yadda kuke gani, a yau ma mun kawo ziyara a cikin garin Ɗan Tudu a Katsina State, Batsari Local Government, Wagin Ward. Kamar yadda kuke gani dai, garin kusan ba su da hanya, kusan ruwa ya zo ya mamaye hanyoyinsu duka wanda babura da motoci ke shiga. Amma ga mai unguwa na garin, za ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, muna muku fatan alheri, muna kira ga ciyaman don Allah ya taimaka aikin nan da muka yi tare da shi. Ya zo Manir Ma'azu nan kuma mun gode ma Allah, mun gode. Da kansila da supervisor kansila sun zo sun duba, sun taimaka, mun yi aikin nan da su. Amma aikin nan abu ya gagara, yanzu babu hanyar da za a shiga Ɗan Tudu da mota. Idan za ka ɗauko ko mai za ka ɗauko, to ba zai shiga Ɗan Tudu ba. Don haka muna kira ga ciyaman da Allah a duba abin nan da idon rahama, a taimaka mu, muna roƙo da Allah a taimaka a gyara mu hanyar nan. Hanya ɗaya ba mu da ita mai shiga Ɗan Tudu. Sannan gidajenmu duka gashi nan sun ci gaba da rugujewa. Cikin gari ma babu hanya mai kyau. A taimaka don Allah, ku duba yadda yanayin idan za ka shiga nan sai ka zauna da mashin, kuma sai an kama maka ka shigo. To da Allah a taimaka. Ciyaman ya yi bakin ƙoƙarin shi, mun gode. Kansila ya yi bakin ƙoƙarin shi, mun gode. Supervisor kansila ma ya yi, mun gode. Kai wakilin mai gari ma ya zo, da shi aka yi aikin nan. Yahuza Wagin, da shi aka yi aikin nan. Amma don Allah muna neman alfarma a taimaka a duba a gyara mu hanyar nan. Da cikin gari suna can muna ta yi da shanu da amalankokinmu, muna ta yi cikin gari, amma nan ya gagare mu gaskiya, nan ba mu iya sai gwamnati. To don haka muna neman alfarma a taimaka a gyara mu wannan hanya, mu samu yadda za mu shigo da kayan mu cikin gari. Ga kaya sun kai amfanin gona, amma babu inda za mu shigo da su. Don yanzu haka gero, masara muna nan mun fara iba su, amma ba hanya. Ka bari gona ga ruwa ya lalace, ka ɗauko ba hanyar shigowa gari, wahala. A taimaka da Allah. Yanzu ku duba shanu ga su nan, ku duba yadda suke cikin rami. Da Allah a taimaka mamu. Muna fata Allah sa a duba mu da idon rahama, Allah shi ba da ikon yi.
Kamar wajen fita da marar lafiya, ya kuke wajen fita da marar lafiya wanda dole sai mota ta ɗauke shi, ya kuke yi wajen fita da shi?
Eh to, yanzu kan marar lafiya idan Allah ya kawo wannan kaddara ce ta hau mu, sai dai in muka zo nan mu ɗauka mu haye can, sannan a ɗauka mu. Nan sai mun ɗauka da kanmu mun haye tudu, sannan can a ɗauka mu da mashin. Amma daga gari dai ka ɗauko mashin ko mota, gaskiya ba inda za ka bi, ba inda za ka bi. A taimaka don Allah.
To madalla, to kamar dai da kuka ji bayani, wannan mai unguwa kenan na garin Ɗan Tudun kenan, shi ne yake faɗin buƙatunsu da kuma abubuwan da suke so musamman na wannan hanyar. Da fatan Allah ya sa mu dace baki ɗaya, amin.